أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أئمة الشيخ يضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje, wannan wani sako ne wanda nake son isarwa ga dukkan al'ummar musulmi, ko in ce a madadin dukkan al'ummar musulmi, zuwa ga gwamnan jihar Kaduna, Nasir Ahmad El Rufa'i, akan tsare-tsaren Nasiru El Rufa'i na rusa koyarwar Alƙur'ani umuman, koyarwar addinin musulunci umuman, domin duk mutumin da ya zo ya rusa karantar da Alƙur'ani ya rusa addinin musulunci gaba ɗaya ne. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abadan. Wato na bari a cikin ku abin da in kun yi riko da shi ba za ku bata ba har abada, shine kitaballahi wa sunnati, littafin Allah da sunnar manzo Allah. Ma'anan shi a mafhumul mukhalafa, matuƙar ba ku yi riko da shi ba to za ku bata. To da Allah, idan babu Qur'anin ya za a yi riko da shi? Ana riko da abin da babu ne? Magabatan Allah ya saka musu da alkhairi, a tsakanin jama'an gari da malamai da gwamnatoci sun riƙe Alƙur'ani. Jama'an gari sun yarda za su koyi Alƙur'ani, malamai sun yarda za su koyi Alƙur'ani, gwamnatoci sun yarda za su taimaka wa malamai da jama'an gari don a samu Alƙur'ani. Shine har addinin ya zo wurinmu, har shi yanzu Malam Nasir ake ce masa Nasiru. Da ba a riƙo irin wannan koyarwa ta addini ba, ƙila yanzu da ba sunan shi Nasiru ba, da sunan shi David, ko da sunan shi Michael, ko da wani suna na maguzanci. Amma riƙo abin da aka yi tsakanin jama'an gari da malamai da gwamnatoci ya zo har kan shi, har aka haife shi aka ce sunan shi Nasiru, sunan musulunci. Baban shi sunan shi Ahmadu Rufa'i. Ina faɗa wa Malam Nasir Rufai, ba dan da Alƙur'anin da magabata suka riƙe ba tsakanin jama'an gari da gwamnatoci da malamai, wallahi kai yanzu da ba sunan ka Nasiru ba. Ina kuma tabbatar maka tsarin ka na rushe makarantun allo da rushe kur addinin musulunci, idan ya miƙe kafin a yi nisa a cikin jikokinka ba za a ƙara samun sunan musulunci ba. Saboda gudunmuwar da ka ba da na tubali na asna, wato na kafa tubali, sa foundation na cutar da karatun Qur'ani. Ko da yake Allah tabaraka ta'ala yayi alƙawarin kiyaye addinin shi, ko da irin su Nasiru El-Rufai ba sa so. Abinda Malam Nasiru El-Rufai yake yi, al'ummar musulmi, tagen ne na ruguza addinin musulunci. Wannan abin shi ake cewa boko aqida. Duk mutumin da yake boko zalla bai samu background na addinin musulunci ba, wallahi ka tausaya masa in ya zama jagora, abin da El-Rufai zai yi kenan. Shi yasa ina kira ga masu kuɗi yanzu da ƴan bokon mu, Allah bayan kun sa ƴaƴanku boko, ku sanya su islamiyya. In kun ba su ilimin nasara, ku ba su ilimin addinin musulunci. Wallahi ba haka ba abin da yake faruwa a jihar Kaduna yanzu, dan yanzu abin da Nasiru Rufai yake addinin musulunci, ko Patrick Yakobo bai yi ba. Patrick Yakobo bai yi ba. Kuma El Rufai, ka tuna cewa al'ummar musulmi su suka yi tsaye, suka yi dukkan abin da za su iya yi ganin kazo gwamnati. Ba abin da ba a yi ba a jihar Kaduna don ganin kazo gwamnati. Amma Malam Nasir El Rufa'i, a jihar ka ne ka fi kowane gwamna tsanantawa akan a daina sallar Juma'a saboda corona. A jihar ka ne ake wannan. A jihar ka ne aka yi wannan. Saboda sannan a jihar ka ne talaka yake shiga kowane irin matsala. Yanzu kwanan nan na gita zan tafi Abuja, na bi ta jihar Kaduna, na ga yanda aka sa team na jami'an tsaro mabambanta, akwai soja, akwai 'yan sanda, akwai Castelia, akwai duk jami'an tsaro, wai saboda face mask.
Ana takura wa talaka, mai mota an hana shi ya ɗau mutane, mai yayi tsada, sai ya zuba mutane da yawa ya mai da kuɗi, doguwar bus a ce mutum biyar. Wato yana so in faɗa, talaka wannan da suka yi wahala su zaɓe ka, Malam Nasiru El Rufa'i, yanzu duk in aka ga ka haɗa wata tawaga mai ƙarfi, ba dan ka tura aje a kamo masu kashe su a daji ba, ba dan ka tura aje a kamo masu kama su suna an san kuɗin fansa ba. A'a, in ka ware kuɗi masu ƙwari, ba dan ka gyara titin talaka suke bi ba ko makarantu. Kana yin wannan ne dan a cutar da talaka, a ƙara takura rayuwar talaka. So da haka abinda Malam Nasir Rufai yake yi, ya kamata idan wasu makusanta gare shi, mashawarta, wallahi su ba shi shawara ya ji tsoron Allah. Mulkin shi ɗan mintoci ne, mulkin shi ɗan mintoci ne. Na taɓa ji yana magana wai wallahi ya kashe karatun allo har abada a jihar Kaduna. A ka ce ka kashe karatun allo har ƙarshen mulkin ka jihar Kaduna, amma har abada, wannan maganar banza ce. Kai kana da abadan ne? A karce ka kashe karatun allo har ƙarshen mulkin ka. Dan yanzu Allah ya kawo wani gwamna mai kishin addinin musulunci wanda ya san darajar Alƙur'ani, zai ba da priority ɗin ayyukan shi ma na ilmantarwa kan Alƙur'ani. Kuma muna fatan Allah ya arzikta jihar Kaduna da jihohin Arewa da gwamnatin Najeriya irin waɗannan mutanen masu kishin musulunci da kishin Alƙur'ani. Abin da ya faru a daren shekaran jiya a makarantar Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu na taɓa almajiran gidan Sheikh Tahir radiyallahu ta'ala anhu, mutane kamar ina son ce ɗan izala, saboda motsuwar ƙwaƙwalwa irin tasu, ɗan izala suna ganin wai kamar nasara ce a wurinsu an taɓa janabin Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Har wasu masu raunin tunani daga mutanen mai ɗariƙa suna ce wai kwangilar izala El Rufai ɗauko. Ina son faɗa muku, El Rufai bai anshi kwangilar izala ba ne, bai anshi kwangilar kowace aƙida ba, kwangilar Yahudi ya ansa. Dan me? Idan ɗan El Rufai ɗan izala ne, zai kama Bello Yabo ya ɗaure? Bello Yabo babban malamin izala ne, kuma ba ma ɗan jihar Sokoto ba, ba ɗan jihar Kaduna ba, amma yasa aka kama shi. In ɗan izala ne zai kama Bello Yabo? Ina son faɗa wa ɗan izalan da ke murna da abin da ya faru, kai canka an kama almajirai a gidan Shehu Ɗahir radiyallahu ta'ala anhu, kai malamin ka aka kama aka ɗaure, ko yace duk duniya ba uban da ya isa yasa ya sake shi, sai da su ministan shari'a suka sa baki, kamar da shi kanshi Bello ya yi magana, sai da ministan shari'a da ministan wane ne da ministan wane ne suka sa baki, magana har sai ta kai shugaban kasa sa baki. Ba haka Bello ya faɗa ba? Ba dan da wancan sun sa baki, har yanzu malamin ku da zala da ana ta El Rufai ya kama shi, yana izalan zai kama malamin ku? Ku daina murna da abin da El Rufai yake. In za ku zo mu haɗu mu ceci addinin mu daga hannun El Rufai, mu haɗu. Amma kuna murna an taɓa Maulana Shehu Ɗahir Abdullahi ta'ala, kamar yadda kuka riƙa murna an taɓa 'yan Shi'a an musu abin da aka musu, to an taɓa malamin ku Bello Yabo. El Rufa'i ya kalli Dr. Ahmad Gumi a cikin taro, malamin ku ne ai, ya ce wai kai fa abokinmu ne, tare muka yi karatu, yanzu daga ka zo ka aje gemu an fara ce maka shek. Sai ce ni da kai ba zan faɗa abin da muka yi a makaranta, muna makaranta tare ba, ba zan faɗa ba, saboda yanzu mutane na ce maka shek. Yana izala zai gaya ma malamin ku haka? Idan yan izala za su mayar da hankali, mu haɗu mu kalli abin da zai kwaci addinin mu gaba ɗaya daga hannun ɗan Rufa'i da ire-iren shi, wallahi mu yi. Kar wani ya yi tunani, yan uwan mu yadda riga na ƙara gaya muku, wallahi ɗan Rufa'i ba yana kwangilar izala ba ne. Kai ma ɗan izalan da kake ganin kamar dan kai yayi, sai dai ko in ka yarda daman tsarin ka tsarin yahudanci ne, amma abin da ɗan Rufa'i yake, wallahi azimi, tsari ne na rusa addini gaba ɗaya. Da duk mutum da ya rusa Alƙur'ani ya rusa addini. So da haka duk wani wanda yake murna an taɓa almajirai a gidan Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu, wai da sunan shi yana izala ko yana salafiya, dan naga comment din da yan izala suke ta yi suka bani tausayi. Me yasa lokacin da ya kama Bello Yabo kuma kuka fito, wasu almajirai sha da wani mutum wai ko garkuwan Bello Yabo ko mai din Bello Yabo ya fito yayi ta magana, kuna ce mai dan tsuntsu? Ba ku ne kuka ce mar dan tsuntsu ba dan ya kama malamin ku? Mu ba ku sani ba Shehu Tahir radiyallahu ta'ala ya kama ba, ba ƴaƴan Shehu Tahir radiyallahu ta'ala ya kama ba, ba halimomin Shehu Tahir radiyallahu ta'ala ya kama ba. A'a, in ma da kara za mu ce El Rufa'i ya yi kara wa Maulana Shehu radiyallahu ta'ala. Dalili da ya tashi zartar da ruguza kwangilar, zartar da kwangilar shi na ruguza addini, sai ya faro da kan yan Shi'a, da kan yan Shi'a ya sauka kan yan izala, da kan izala sannan ya zo taɓa almajiri a gidan Maulana Shehu radiyallahu ta'ala. Kaga in ma kara shi sai mu ci yawa Shehu kara, kuma wallahi ba wai kara yawa Shehu ba, a'a, ba yanda zai matsayin Shehu a wurin Allah ya fi ƙarfin El Rufa'i ya wulaƙanta shi. Saboda haka Allah ne yake ba Shehu kariya.
El Rufa'i bai yi niyyar shi ɗan radiyallahu ta'ala kara ba, dan baya jin kunya kowa a duniya. Mutumin duk da yake jin kunya shine waye ya zama shugaban ƙasa. In ka zama shugaban, dan yanzu ko ni da nake magana, inda zan zama shugaban ƙasa, wallahi in na sauka iya faɗa Kaduna, in ya zo tare na sai ya duka a ƙasa ya bani hannu mu gaisa. Yana Izala zai duka gaida Buhari airport? Ko ba ku gani hoton shi ba? Ya tsugunna da tsugunna da muke malamai ya gaida Buhari. Yana Izala zai tsugunna gaida Buhari? El Rufa'i dan boko aqida ne. Saboda duk ɗan izalan da yake murna wai an taɓa almajiran shi da Rasulullah ta'ala anhu, an je an kama su, wallahi yayi murna a banza. In za ku zo mu haɗu mu ceci addinin mu daga hannun El Rufa'i da masu aƙida irin tashi, mu haɗu. El Rufa'i kwangilar addini ce umuman a gaban shi, ba wata aƙida ba. So da haka ƴan goma ɗariƙa ana ta mun waya ana cewa wai ga El Rufa'i ya fara zartar da kwangilar izala. Sai dai idan da izala da Yahudu abu ɗaya ne, ku izala da kuke murna, sai dai inda ku da Yahudanci abu ɗaya ne, to lalle kwangilar ku yake zartaswa. Amma in kun yadda da ku da Yahudanci abu daban ne, to El Rufa'i ba kwangilar ku kawai yake zartaswa ba, kwangilar rusa addini ne a gaban El Rufa'i. Ina magana da zafi ƙwarai saboda duk mutumin da ya taɓa Alƙur'ani, wallahi azimi ya taɓa Allah ne kai tsaye. Sannan duk wanda ya yi murna dan an taɓa addini saboda wai wanda aka taɓa ɗin yanzu wai ba ka da alaƙa da shi aƙida, ka nuna ba musulunci ne a gaban ka ba. El Rufa'i, hukumar su ta yi magana yau, sun ce abin da ya sa suka kama almajirai a gidan Shehu Ɗahiru, sun ce ba wai gidan Maulana Shehu Abdullahi Ta'ala kawai su kama ba, 23 local government na Kaduna sun yi irin wannan samaman. Saboda haka kai sakarai da kake murna wai an taɓa almajiran Shehu Ɗahiru Abdullahi Ta'ala, yar bana so gaya maka, a'a, ni ba almajiran Shehu Ɗahiru na taɓa ba, almajiran Alƙur'ani na taɓa. Dan yanzu Shehu Ɗahiru Abdullahi Ta'ala anhu da yana da wata makaranta private school ta boko wadda ake digiri, wallahi El Rufai ba zai rufe ta ba, ba zai tura aka ɗaliban ba. Dan me? Saboda wannan boko ake koyarwa, abin da El Rufa'i ya sani kenan. Amma tunda Qur'ani ake koyarwa makarantar Shehu Abdullahi ta'ala anhu, wannan El Rufa'i bai san shi ba, saboda zai sa a rufe, zai sa a hana. Wannan shine kawai. Saboda ka El Rufa'i ba yana yaƙar Shehu Abdullahi ta'ala anhu ba ne, yana yaƙar musulunci gaba ɗaya. Duk mai murna an kama almajiri a gidan Shehu Abdullahi ta'ala anhu, dan na ga masu yin murna ɗin, masu juyayyen ƙwaƙwalwa wanda aka mai da addinin su kawai ba addinin Allah ba, ba kare Qur'ani ba, ba kare sunna ba, ba kare martaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a kare ra'ayoyin malaman su kawai. Tunda wasu malaman su sun nuna musu Maulana Shehu Abdullahi ta'ala anhu sun ce masa kaza kaza kaza, to duk abin da aka Maulana Shehu Abdullahi ta'ala anhu za a yi murna. Shi ko Shehu radiyallahu anhu ai ba za a yi masa abu, ba za a yi masa abu wai dan yana shi, duk abin da aka wai dan addini shi ne aka ba. To da Shehu Abdullahi ta'ala anhu ba ya da wata hidima wadda ta wuce Alqur'ani. Saboda duk abin da aka wa Shehu Abdullahi ta'ala, ko in ce duk abin da aka wa almajiran Shehu Abdullahi ta'ala a Kaduna, wallahi su yi haƙuri, an musu dan Alqur'ani. Ina ƙara nanatawa, da makarantar nan, gidan nan da aka kai wa samame, da boko ce, wata jami'a ce da ake digiri, ana karanta physics da chemistry da biology da geography da sauran boko, wallahi El Rufai ba zai musu komai ba, ko ba zai tura a kama kowa. Amma matsalar dan waɗancan ya san su, ya san physics, ya san biology, ya san political science, ya san, amma sai aka ce Qur'ani yake karanta, ce me Qur'ani a daina ba kyau. Nan ya faɗa maganar Islamiyya, mace ya yarda Islamiyya ta Kaduna, amma in lokutan ta ba su shiga lokacin boko ba. Sannan mutumin shine za a ce wai yanzu wai har wani wai da sunan wai izala ko salafiya wai zai murna da abin da yayi, ya kama maka malami Bello ya bai daure. Ba a jihar shi ma yake ba, ba dan jihar shi ba ne, amma yasa aka kama shi aka daure. A lokacin ka yadda a kira shi dan tsuntsu, ka yadda a kira shi da kowane irin suna, ya kama malaminka. To kuma yaushe yanzu dan ya zo ya kama almajirai a gidan Maulana Shehu Abdullahi Ta'ala zaka riƙa murna wai kai kana murna wai kwangilan ka yake zarsa? Okay, kwangilan kan ne da mace sai aka kama Bello Yabo cikin kwangilan kan ne? Na yadda eh kwangilan ka a kama almajirai a gidan Shehu Dahiru Bauchi, wannan zai iya yarda kwangilan ka ne. A kama El-Zakzaky da mutanen Shehu zai iya yarda kwangilan ka ne. Amma a kama Bello Yabo ma kwangilan ka ne? Kai dan izala kwangilan ka ne da kai ka ba da a tsare kace ga abin da za a yi maka in an kafa gwamnati. Eh, a hana karatun Alƙur'ani, a rufe dukkan makarantar Alƙur'ani, a ce duk malaman Islamiyu sai sun zo sun anshi takin cewa za su bayar da duk almajiran da ke gidansu ko ba za su ƙara amsa ba. Duk wanda ya ƙara amsar ɗalibi da sunan karatun allo za a ɗaure shi wasu watanni ko a shi taron kuɗi a hannun shi. Shi ma wannan kwangilanka ne ɗan izala? Shi ma kwangilanka ne?
A hana karatun addini lokutan da ake karatun boko, baka isa ka buɗe islamiyya da safe ba, dole sai dai ka bari bayan azhar in an taso ɗan boko, saboda alƙur'anin bai da kowace irin daraja. Wato da za a mai da karatun boko safe da yamma, to za a daina samun gurbin da za a karantar da karatun alƙur'ani da sauran ilmoma. Shi ma kwangilanka ne dai Izala? Dai Izala, shi ma wannan kwangilanka ne? To in dai waɗannan duk kwangilolinka ne, to lallai da addininka da addinin Yahudu da Nasara duk abu ɗaya. Dan shi ma Yahudu da Nasara abin da suke so a daina kenan, a daina karatun Qur'ani, a daina karantar da ilimin addinin musulunci, a zuwa daga karantar da Western education, saboda shi ne nasu, shi za su abin da suka ga dama. A zo muku da geography, a ce muku ruwa ba Allah ne yake yi ba, nature ce. Menene ya haifar da musibar da yanzu yaran musulmi a Najeriya suka yi ƙarfin da za su sa wata ƙungiya, wai ƙungiyar da suka gane ba Allah, su Mubarak Bala da mutanen shi? Duk me ya ja wannan? An bar ilimin addini a ƙasa, an ɗora na boko a sama. To da su ilmin suka kalli su Mubarak Bala sun zo inda ake sa a zo a daina ɗaure mutane da wani igiyar zato, saboda haka suke cewa duk addini wai igiyar zato ne, tsoratar da mutane ne akan abin da babu, haka suke faɗa. To da suka zo su Mubarak Bala suka fara ɗabbaka abin da ake sa a ɗabbaka ɗin a karatun nasara, sai aka samu wasu matasa suka zo suna musu raddi. Sai aka ce okay, ashe har yanzu sauran matasa, akwai sauran matasan da suna nan suna karatun Qur'ani da addinin musulunci kenan, su ba su kai gurin ba. To bari a zo a rusa wannan karatun, yanda nan gaba in su Mubarak Bala da mutanensu sun fito suna irin wannan da'awar, ba sauran matashin da zai iya ba su raddi. Dan me? Saboda ba matashin da ya karatun Qur'ani da ilimi. An zata wai yanzu Najeriya ta kai wannan matsayin da ba matashin da ya karatun Qur'ani da ilimi, shi yasa su Mubarak Bala suka fara sheki ayarsu. Amma sai ga akwai lalle matasa masu karatun Qur'ani da ilimi suna rage ci. To okay, ashe har yanzu akwai sauran matasan nan, to bari mu zo mu yi doka, sa yara a boko dole, ba za mu iyaye ba. Sa yaro a boko dole, ba zaɓen uba ba. Kai uba baka da zaɓin abin da ɗanka zai karanta, an riga an zaɓa maka, ko kana so ko baka so zai yi boko dole. Sannan duk wanda bai yi boko ba sunan shi jahili, ko da ana rubuta Qur'ani da ka, wato illiterate. Kullum ana ce nisibar illiterate sun fi yawa a arewa, amma arewa nan ne ba ke samun mai haddace Qur'ani ya rubuta shi da ka, mai haddace manya-manyan littattafan ilimi ya rubuta su da ka, amma har yanzu jahilai sunan su wai ba su yi boko ba. Wato tsare-tsaren in baka yi boko, duk abin da karanta sunan ka jahili, wal iyaz billah. Wannan abubuwan da Malam Nasiru El-Rufai yake yi, ina kira ga dukkan al'ummar musulmi, dukkan al'ummar musulmi, mu haɗu mu gane cewa ba Izala ce gaban shi ba ko ɗariƙa ko shi'a ko a'a, dala wannan musuluncin ƙarfin da ake bashi yayi yawa. So da haka dole a rage. Ta ina za a rage? Ba yadda za a rage ƙarfin imanin musulmi sai an nesanta su da Alƙur'ani. So da haka ya ɗauri aniyar zai ruguza makarantar Alƙur'ani duk inda take a jihar Kaduna. Muna roƙon Allah, albarkacin Alƙur'ani da kiyaye wadda kawa Alƙur'ani, ka nuna mana iyanan kiyayewanka ga Alƙur'ani cikin dammar El Rufa'i da mutanen shi da duk masu aƙida irin tashi ta ganin bayan karatun Alƙur'ani, dan girman Annabi Muhammadu, dan karewar da kai Alƙur'ani. Allah, yadda ka kare Alƙur'ani, to kuma Allah ka hallaka masu yaƙan Alƙur'ani da kowace irin siga. Kuma insha Allah mun tabbata Allah Tabaraka wa Ta'ala zai amsa addu'an bayan Allah a masu murnan cewa an kama almajirai a gidan Maulana Sheikh Dahiru Bauchi. Na magana Izala ko Salafiya, ai an kama muku malami kafin a kama almajirai a gidan Shehu. Ku ji fa, shi a gidan Shehu radiyallahu ta'ala anhu almajiri ya kama, ma ku a cikin taku tafiyar shehi aka kama. Kaji, mu namu an ce an kama almajiri a gidan shehi, ba shehi aka kama ba. Ku kuma naku shehin ne aka kama. Kuma aka kalli shehun ku babban, shine babban halifan babban shehun da ya kawo wannan sharrin izalan a Najeriya. Aka ce wai kai yanzu nan ka zama shek dan ka aje gemu. Haka ya gaya mar. Ka zama shek dan ka aje gemu. Haka ya gaya mar. Ashe ku din ma ku ne kuke murna a banza saboda siyasantar da addini da kuka yi. Amma El Rufa'i ba wai yana ƙarfafa izala ba ne, ba abin da yawa izala, ba abin da yawa izala. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya tsare imanin mu, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah, duk masu yaƙar Alqur'ani, Allah ka yaƙe su, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kam za mu ci gaba da karantar Alqur'ani, za mu ci gaba da koyon shi, muna koyarwa almajiran mu da ƴaƴan mu duk za su ci gaba da karatun Alqur'ani insha Allah. Kuma mun tabbata muna da nasara akan duk mai nema yaƙar Alqur'ani. Allah ya tsare mu, ya tsare imanin mu. Allah ya mana maganin wannan musiba ta zamani take shigan mu ko yaushe.
An maida addinin Musulunci kamar abun wasa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya inƙazu mu daga wannan musiba, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.